To, makasudin zuwan mu nan, kamar yadda jawabai suka riga suka gabata, mun zo ne domin mu yanki wato fom na ɗan takarar wato kansila na gundumar Kabala Ward 5, wacce take ƙarƙashin Kaduna ta Arewa, wanda yanzu haka a tare da mu muna tare da Honorable Malam Faisal Abdullahi, wanda shine yake takarar kansila. Ni sunana Idris Abdulmumin. Ɗinnan membobinmu ne na wannan tafiya mai albarka, wanda mun zo mu same ka kamar yadda aka mana iso tun kafin dama mu ƙaraso cewa mu zo mu same ku. So far dai shi kaɗai ne ɗan takararmu, kuma al'umma sun karɓe shi, alhamdulillah. Kuma muna kyauta zaton da izinin Allah akwai alamomin nasara, domin ita dama jam'iyyar nasara ce ma gaba ɗayanta.
Wa ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, duk wanda ke zaune a wannan wuri. Kamar yadda Malam Idris sai jawabi, wanda shine DG campaign na wannan tafiyan mu, abin da ya kawo mu, mun zo ne domin mu samu fom don samun shiga jerin gwanan 'yan takarkarin kansila na Kabala Ward 05 a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. So wannan shine abin da ya kawo.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai, jam'iyyar PRP ta jihar Kaduna tana muku barka da zuwa, sannan kuma tana nuna farin cikinta da matukan godiyanta da kuka ainihin zaɓi jam'iyyar PRP bisa ga ganin ita ce jam'iyyar da tafi kowace jam'iyya cancanta da riƙe al'umma, kuma har kuka yadda za ku yi takara a ciki. Muna miƙa matukan miƙa godiyarmu a kan haka. Sannan na biyu kuma, a madadin dukkan ɗaukacin EXCO members na jihar Kaduna, muna muku barka da zuwa. Sunana Aliyu Jibril Kantoma, ni ne shugaban jam'iyya na riƙo na jihar Kaduna. Kamar yadda na ce, na yi matukan farin ciki, farin cikin da na ƙara wannan a ƙarshen kaina, gani da na gani ɗan takarar ɗan uwana ne, ɗalibi, ina ga duk layin mu guda. So dama shigowar ire-iren ku cikin wannan abun alheri ne. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawa da kuma cikakkiyar nasara. Kuma muna fata in Allah Ubangiji ya sa an samu nasara, za a ga bambanci tsakanin ainihin haske da duhu, za a ga bambanci tsakanin wanda ya sani makoman shi da wanda yake ko ainihin nan ɗin kawai ya sa a gaba. Muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka nan. Da fatan yadda kuka zo lafiya, kuma muna fata Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya.